Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 13. Jin maganganunsa take kamar yana cika mata abu mai kaifi a zuciya. Kukan da take hana ta magana, maganganunsa akwai ƙamshin gaskiya a cikinsu. Da saka tafukan hannunta ta rufe fuskarta da su tana gursheƙen kuka. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba, sai da ta ji murya Bawa a kusa da ita. Ruwa yake miƙo mata. I know it hurts, but haƙuri zaki, ki share hawayenki ki yi moving on. Hawayen ki tsayawa. Ta ya za ta yi moving on? Ta share hawayen, amma wasu na ƙara zubowa. Ta karɓi ruwan ta kwankwaɗa. Sanyin shi na shiga maƙogaranta da ƙirjinta, amma baya sauƙaƙa mata zafin da take ji. Magana Bawa yake yi, amma ba ta jin shi. Ya yi mata wani irin murmushi da ya sa tsoro ya mamaye ta, jinin jikinta ya daskare, sai duhu. Idanunta wani irin nauyi suke mata, ba irin nauyin da ke zuwa da bacci ba, wani irin nauyi ne da bata taɓa katare da makamancinsa ba. A hakan ta daure ta buɗe idanunta, kanta ya mata nauyi, ba ciwo yake mata ba, kamar dai a cushe yake. Farin bango ta gani kafin a hankali kuma ɗakin ya fara washe mata, kamar ta san ɗakin, kamar ta taɓa ganin ɗakin nan. Ƙwaƙwalwarta ta gaya mata something is wrong, amma kuma me? Ta yi ƙoƙarin tashi zaune, amma kwata-kwata ta kasa. Ba ta da ƙwari, ta lashe leɓenta na sama da take jin shi a bushe, sannan ta shigar da na ƙasan cikin bakinta. Daurewa ta yi ta tashi zaune da kyar, rigarta ba ta jikinta. Wace riga ta saka? Ta kasa tunowa. Ta kalli gadon da take kai. Zanin gadon da take kai kore ne mara turuwa. Sai ta ji wata dariya da bata taɓa jin irinta ba. Ba a kunnenta ta ji ba, wataƙila a tunaninta ne. Ta yamutsa fuska ta ɗan muskuta. Jikinta tana jin shi kamar ba nata ba saboda nauyin da ya mata. Nishi da gurnani ta ƙara ji, kamar kuma tunawa take. Nauyin da ta ji a kanta na saka ta ƙwalalo idanu. To ko dai, amma wa? Ta yaya? Ai da za ta tuna ko? A lokacin ta tuno ɗakin Bawa ne, maganganunsa suka faɗo mata. Tangararan take ganin murmushin nan da ya mata, murmushin da ya ƙawata fuskarsa, amma murmushin mai ban tsoro. Ruwan da ya bata, tana tuna sunan da ke jikin ruwan. Ba ita ta buɗe ruwan ba, a buɗe ya bata. Ta ƙi bari ƙwaƙwalwarta ta ƙarasa mata tunanin balle ta yanke mata hukuncin. Ai hasashe ne. Rigarta ta gani a gefenta, ta kai hannu a hankali ta ɗauko ta. So take ta sauri ta saka ta bar ɗakin, amma hannunta ya ƙi yin saurin. Kamar ta saka bra yau ɗin nan da ta yi wanka, amma bata hango ta ba. Ƙoƙarin saka rigar take, amma hannunta sai rawa yake. Ya ƙi ya tsaya waje ɗaya ya saka riga. Ɗakin ne, idan ta bar ɗakin komai zai daidaita. Bata san yadda aka yi ba ta ji ta faɗo daga kan gadon. Zanin na nan ɗaure a jikinta, amma yana tattare a ƙugunta. Ta yi ƙoƙarin sauke shi, a lokacin ne ta ji motsi daga inda take tunanin kicin ne. Rigarta na riƙe a hannunta gangam, ta yi ƙoƙarin tashi amma ta kasa. Ƙafarta kamar ba a jikinta take ba. Wai don me yasa sassan jikinta ke mata gardama ne yau? Ta dafe bango da hannayenta ta rintsa idanunta kafin ta yunƙura ta tashi. Ta koma ta durƙushe saboda ƙafar babu ƙwari sosai. Yanke hukuncin rarrafawa ta yi, ko ta halin ƙaƙa ne za ta fita daga ɗakin nan. Idan iska ta buge ta, ta san komai zai yi daidai, komai zai dawo mata. A hankali ta fara rarrafawa tana nufar hanyar fita daga ɗakin. Tana dab da ƙofa ta ji saukan muryar Bawa. Kin tashi? Ta jiyo a razane, jikinta ya fara ɓari. Bawa ya tako, ta ja jikinta ta matsa baya, ta ƙara matsawa har ta kai bakin ƙofa. Yana tsaye yana kallonta, ta dafa bango ta miƙe. Tana danne rawar da ƙafa take yi ta murɗa hannun ƙofa. Sai dai a kulle take. Ta juyo ta kalli Bawa wanda ke murmushi, zalunci shimfiɗa akan fuskarsa. Sai ta gan shi kamar wani kumurci. A hankali ya fara takowa inda take. Kowane taku na sa ta tana nanakar ƙofa. Ba ta so ya ƙaraso inda take. Sai da ya zo daidai gabanta ya tsaya. Kallon kallo suka yi wa juna, tana mishi kallon kura yana mata kallon nama. Ya saka hannu ya ɗauke ta cak, ta saki kuka tana ƙoƙarin ture shi, amma a banza, saboda ba ta da wani ƙwari. Ya dire ta a tsakiyar gado, sannan ya ɗauko robar ruwan nan. Tsoron da bata taɓa jin irinsa ba ya mamaye ta. Ganin yana ƙoƙarin kai mata baki ya sa ta girgiza kai. Ba ta so. Ba ta son ruwan.
Ba ta son koma meye a cikin ruwan da ya jefa ta a halin da take ciki, halin rashin sani. Shi ya fi ɗaga mata hankali. Tsoro yake bata. "Please." Sai a lokacin ta jarraba yin magana, kuma ta ci sa'a bakinta da muryarta ba su bijire mata ba, kamar yadda ganga jikinta ya bijire mata. "I'm not done with you," ya faɗa yana shafa mata fuska. Ta ji kamar kiyasai ne suke bin jikinta saboda yamɗin da ta ji. Hawaye ya cika mata ido. "Don Allah, Bawa." Ya tsaya yana kallonta. Fata take Allah ya taɓa zuciyarsa ya ƙyale ta. "Ban taɓa jin kin kira sunana ba. I love it." Ya ɗauko hannunta yana sambata, ya shafi wuyanta, ta sa hannu ta ture shi, sai dai babu wani ƙarfi. Ya yi dariya, ya damƙi wuyanta, ya janyo ta kusa da shi sosai. Ɗaya hannun ɗauke da ruwan yana ƙoƙarin danna mata. "Zan yi," ta ce mishi. Ba sai ka bani ba. Ba ta ganin shi saboda hawaye. "Please, dan Allah, dan Allah, ba na so na sha." Ya mai da ruwan ya aje yana murmushi. Hawaye da saduda da ta da ya gani a shimfiɗa a fuskarta yana saka shi nishaɗi. Yana son weak and vulnerable mata. She's perfect. Bata bar ɗakin Bawa ba sai bayan azahar na washe gari. Ta gaji, ruhi da ganga jikinta a gajiye suke. Magani ya bata ta sha, da farko ƙin karɓa ta yi, saboda zuwa lokacin ta gama mallakar iko na sassan jikinta da suka bijire mata a lokacin da ta fi buƙatar su. Ba za ta bari ya fi ƙarfinta ba ko da ko kashe ta zai yi. "Ba zai yi ki tafi da ciki na ba," ya ce da ita. "I can't risk it." Ba don ta yarda da shi ba ta karɓa ta sha. Lokacin ya tuna mata da maganin da Ashraf ya bata da za su zubar da ciki. Ta danne zuciyarta, tana kallo baya ya koma ya kwanta, ta miƙe ta mai da kayanta ta tafi. A hankali take tafiya har ta kai hostel da ikon Allah. Hon ɗin motoci ta shashi da za ta tsallaka titi, kamar ma tsayawa ta yi cak a tsakiyar titin. Ruwa ta ɗauka ta shiga hostel ta dinga gurza jikinta. So take duk wani waje da Bawa ya taɓa ko ya sumbata ta daina jin shi. Sai da raɗaɗi ya maye gurbin duk wani abu da ta ji, sannan ta fito. Sallolinta duka ta rama tun na jiya. Ba ta da tabbaci akan karatun da ta yi na sallar. Ta ƙarasa haɗa sauran kayanta na sakawa, ta sauka da kayanta ƙasa. Ta samu mai kai mata bakin gate, inda ta hau mota zuwa garin Kano. Tana nan zaune har mota ta cika, ta biya kuɗi bayan an yi mata magana ta koma tunane-tunaninta. Me Bawa ya yi mata lokacin da ta fita hayyacinta? Wani irin abu ya bata haka da ya saka bata iya tuna komai ba? Lokacin da ta fara shan wiwi, ai ta tuna duk wani abu da ya faru daga baya. Komai ya dawo mata. Amma wannan karan bata iya tuna komai ba. Ko hoto ɗaya bai hasko mata ba. Jikinta ne kawai ya tuno dariya sai nishin Bawa, sai kuma kamar nauyinsa. Ya mata wani abu da bai dace ba? Wata zuciya ta ce mata ai komai ma bai dace ba. Komai da Bawa ya bai dace ba. Bai ji tausayinta da halin da take ciki ba, ya yi mata fyaɗe. Tabbas abin da ya mata kenan. Ba sai an gaya mata ba, ta san abin da ya mata kenan. So uku ya yi amfani da ita. So uku idanunta biyu kuma tana jin shi tana hawaye. Ba ta san so nawa ta fita a hayyacinta ba. Bawa azzalumi ne, mugu ne mara imani. Allah ya isa tsakanina da kai Bawa. Allah ya tsine maka albarka. Allah ya hana ka nutsuwa da duk wani farin ciki na rayuwa. Ta san addu'a wanda aka zalunta tana karbuwa. Allah ya haɗa ka da masifin duniya da na lahira, Abdulhakim. Ta kalli wayarta ta ga ƙarfe 5:03. Ta danna maɓallin da ke rufe waya ta rufe. Ta damƙe waya a hannunta ta rintsa idanu. Bata tsaya dogon tunani ba ta cilla wayar ta windo. Babu wani ƙarar faɗuwa da ta ji saboda iskar hanya. Lokacin da suka iso garin Kano, duhu yayi, babu abin da take gani sai fitilun mota. Ta tara a Daidaita Sahu ya kai ta ƙofar gida. Yana cikin sauke kayan nata ta shige gida. Ɗakin mama ta shige kai tsaye. Tana zaune akan abin sallah tana jan carbi. Bata gama mamakin ganin Firdausu ba, ta ji ta faɗo jikinta tana kuka. Jikinta zafi rau, sai ta ɗau salati. Shekara ta 2017. Fitowarta kenan daga diagnostic center ɗin da take yin service, ta ji hon ɗin mota ta bayanta. Awa 2 ta ɗauki permission cewar za ta fita. Hauwa ce take ta mata mita rashin zuwan nata. Har mama ta kira tana mata korafi akan watanni 4 kenan bata ga Firdausin ba. "Kofa Firdausu, da wuri kika tashi yau?" Matuƙin motar ya tambaya yana tsaye da mota a daidai saitin da take tsaye. Bakin kyakkyawan saurayi ne wanda idanunsa ke manne da gilashin da yake taimaka masa wajen gani, yana ɗan tara gashi kaɗan a kan shi. "Eh, zan ɗan fita ne," ta faɗa tana yaƙen dole. "To mu je in rage miki hanya," ya ce da ita. "A'a, ba gida ne ba, na gode," ta faɗi tana ƙara yin gaba. Ya ja mota ya tadda ita.
Haba Firdausi, ayo babu wani kwana-kwana, kawai ki zo na sauke ki. Ta ɗan haɗe rai, wallahi ba zan shiga ba. Ta yi gaba ta bashi da mamaki dan ƙare. Duk wani taimako idan dai daga wajen ɗa namiji ne ba ta buƙatarsa, saboda ba sa taimako don Allah. Ta yi saurin kauda tunanin bawa daga ranta. Tuntuni ta lura da take-taken Famke ɗin nan. Bai yi mata ba sam, babu wani ɗa namiji da ya mata idan ba Ashraf ba. Bata jima a bakin titin ba ta samu abin hawa ta nufi unguwar su Hauwa. Akwai ‘yar tafiya daga bakin titi zuwa gidan nata. Unguwar tasa sabuwar unguwa ce. Shekara ta 2018. Juyi ta akan gado ta ɗauko wayarta da ke ƙara ta duba ta gani. Sunan Famke ne ta gani akan sikirin ɗin. Ta yi tsaki ta ajiye wayar ta ƙara shigewa cikin bargo ta ƙudunduna. Ƙarar wayar ta ishe ta, don haka ta ɗauko ta amsa ta kara a kunne ba tare da ta ce komai ba. Ganin ba za ta ce mishi komai ba ya ce ina waje. Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar. Tana turo baki ta tashi daga kan gadon ranta idan ya dubu ya ɓaci. Yadda garin ya yi daɗi to ta so ta yi bacci abinta. Amma wannan Famke ɗin ya zo ya uzura wa rayuwarta. Fuska ta ɗaure sannan ta saka hijabi ta ficewarta. Ta tarar da shi zaune a cikin mota yana latsa wayarsa. Ta naɗe hannayenta a ƙirji ta jingina da jikin mota bata ce mashi komai ba. Ya girgiza kanshi ya fito daga motar don ya san ba za ta taɓa shiga cikin motar ba. Bata taɓa shiga ba, hakan kuma bai dame shi ba. Ya tsaya yana fuskantar ta, ita kuma tana kallon bangon wani gida. Da farko yana mamakin irin rashin kunyarta, amma tun da aka ce mishi tana da iskokai sai bai yi mamaki ba. Me yasa ba kya zuwa wajen aiki? Ya tambaye ta abin da ya kawo shi. Bai damu da rashin gaisuwa ko magana ta ba. Haushi ya kuma Firdausi. Kwana biyu bai kira ta ba, bai tura mata saƙo ba, kuma daga zuwan shi ya fara mata wani zancen aiki. Tunaninta haƙuri zai bata ko ya lallaɓa ta. Kawai, ta amsa mashi a daƙile, ganin ya tsare ta da idanu. Yau bai saka gilasis ɗin ba, ta lura ba ko da yaushe yake saka ba. Kawai, kawai ba amsa ba ce. Me yasa ba kya zuwa? Ta ƙara haɗa gida sama da ta ƙasa. Ni na gaji, ba na son aikin kuma. Famke ya ɗan yi nazarinta na wani lokaci, sai kuma ya gyaɗa kai. Yana shirin yin magana wayarsa ta yi ƙara, ya duba ya ga matarsa ce. Ya ɗan kalli Firdausin da ba kallon shi take ba kafin ya amsa wayar ya kara a kunnensa. Ok, to gani nan zuwa. Ya faɗa sannan ya kashe. Ya buɗe motar ya ɗan shiga ciki ya ɗauko wata leda sannan ya miƙa mata. Ƙin karɓa tai, ya ce karɓi mana. Ta saka hannu ta karɓa, ya ce ina so mu zauna mu yi magana. Sai dai wata rana kuma. Eh, ni ma yanzu ina da wani uzuri ne. Ya rikice ta kira ni. Ai Firdausu sai ta ji kamar ya watsa mata ruwan zafi, don wani zaburwa tai tana faɗin wallahi ba yayata ba ce. Ya yi murmushi ya shiga motar da kyau, ya rufe ƙofar ya tayar ya gaba. Baƙin cikin duniya ya biya ishi Firdausi. Hu ta shige cikin gida har tana bangaje Amina wadda ta fito daga bayan gida. Ta saki ledar hannunta. Dalla can ki kalli inda kike zuwa, ni kin zo kin wani bangaje ni. To me ta miki kuma da zaki hauta da masifa taki ta fama? Mama ta tambaya tana fitowa daga cikin falo. Ta ga fitar Firdausin, dama jira take ta shigo ta ji daga inda take. Bige ni fa ta yi. Wallahi mama ita ta shigo ta bangaje ni. Cewar Amina da tuni ta fara kuka. Ita dama abin kuka baya mata wahala. Ba sai kin yi kuka ba ke kuma, yi haƙuri ki je ki amso min garin. Ta mai da idanunta kan Firdausi. Ke kuma daga ina? Ba hana ki fita biki faɗa ba? Famke ne cewa in leƙo ya bani saƙo. Sai lokacin ta duka ta ɗauko leda tana samun waje ta zauna. Allah sarki Khalid, in ji mama, baya gajiya da ɗawainiya. Robobin yogurt ne a ciki manya guda uku, sai wasu chocolate da biskit da ta san na Amina ne. Har ta buɗe yogurt ɗin za ta sha, sai kuma ta tuna zancen da ya mata na cewar matarsa yayarta ce. Sai ta dire roba ta kalli mama. Na rantse da Allah mama zan rabu da ke ɗin nan. Kwata-kwata tafiyar mu ba za ta yi daidai ba. Tun da ta fara magana mama ta zuba mata idanu, jikinta dai ya sanyi. ‘Yar murnar tata ta koma ciki. Me yasa kika ce haka? Wani abin ya miki? Dan shiru Firdausu tai tana tunanin me za ta ce. Sai kuma ta ce to mama tsakani da Allah, kin taɓa jin inda zaka yi kwana da kwanaki baka kira budurwarka kun gaisa ba? Ko chatin fa ba kasafai muke yi ba. Ta ga dai mama kallanta take bata ce komai ba. Ta ci gaba. Ba shi da kulawa mama. Bai iya lallaba mutum ba. Wallahi ya soyayyan nan ma zero. Sai lokacin mama ta yi dariya. Ni wannan soyayya ta yaran zamanin nan ban san irin ta ba. Mu lokacin mu ina ma waya take balle a dinga yin ta kullum. Baban ku fa sai na shafa wata 2 ban saka shi a idanuna ba.
Firdausu ta huro hanci, ta tashi ta shige ɗaki ta ba mama waje, dan takaici ne yake daɗa lulluɓe ta. Ta zauna bakin gado ta ɗauko wayarta ta buɗe tana shiga WhatsApp. Kan chat ɗinsu da Fanke ta shiga, kafin ta tura mishi saƙon tana so su yi magana. Rabuwa za ta yi da shi ta huta. Tana jiyo muryar mama tana wa wasu sannu da zuwa mara balale. Ta kasa kunne, ta gane muryar Anti Maimuna, sai ta bi gado ta kwanta. Anti Maimuna ce ta shigo tare da wata baƙuwa, maƙociyarta ce a tsohuwar unguwarsu da suke zumunci sosai, Madam Ladi. Biki suka shigo garin, shi ne fa suka ce bara su biyo, za ta gaida yayanta da iyalansa. Suka zauna aka gaggaisa, mama ta tashi ta ɗauko musu kofuna a tire ta ajiye. Yogurt ɗin nan ta buɗe ta tsiyaya musu. Ke kaɗai, yaran ba sa nan? Anti Maimuna ta tambaya. Amina na aike ta, yanzu za ta dawo, Firdausu kuma yanzu nan ta shiga ɗaki. Mama ta ɗaga murya ta kwala Firdausu kira har sau biyu kafin ta amsa. Ko bacci ta fara yi ne? Ba wani bacci, tambotsan ne ya tashi. Fuska Anti Maimuna ta koma ta alhini, amma kafin ta ce wani abu, Firdausin ta fito ta nemi waje ta zauna tana gaida su. Tsokanar ta Anti Maimuna ta hauyi. Masha Allah, ‘yarta ta girma. Yanzu tunda kin gama sabis ɗin sai aure ko? Firdausu ta tura fuska cikin cinyarta, wai ita ala dole ta ji kunya. Wai aure. Ita ba bata wani hangowa kanta gidan miji. Muna fatan haka, cewar mama. Kafin ku shigo ɗin ma cewa take wai ita rabuwa za ta yi da saurayin nata. Sai lokacin kunya gaske ta lulluɓe Firdausi. Wani zubin san mama ba ta da sirri. Tana jiyo da tana rattaba masa abin da ya wakana a tsakaninsu. Dariyar da suke mata yasa ta ɗagowa ta kalli Anti Maimuna ta ce, maganar matarsa fa yake min. Bata san me ya saka su dariya ba, amma dai ta san ta ƙule. Ya za a yi wanda ke son ka kuma ya zo yana maka zancen matarsa? Ita gaskiya ba ta so. Wannan siriki nawa ya ci gari, in ji Anti Maimuna. Da har na yi miki miji fa. Ƙara sun kuya da kai Firdausu tai, amma bata ce komai ba. Tana jinsu suna ta hirarsu, ta sulale ta koma ɗaki. Sai da za su tafi sannan ta fito suka yi sallama. A hanyarsu ta koma masauki ne Anti Maimuna ke ba Madalla da labarin halin da Firdausu take ciki. Ta fa samu aiki a wata private school, amma aka waye gari ta ce ita wai ta daina zuwa. Ta faɗi dalili kuma ta ƙi. Madam Ladi ta kalli Maimuna cike da tausayi. Ta san yadda take ƙaunar ɗan uwanta da duk abin da ya shafe shi. Rana ba ta fitowa ta faɗi ba ta yi zancen yayanta ba. Kowa ya san Maimuna to ya san yaya Sha'aibu a bakinta. Kun kuwa kai ta asibiti an duba ta? Madalla da ta tambayi Maimuna. Wani asibiti kuma, madan? Abin ai ba na asibiti ba ne. Idan fa aka yi mata magani sai ki ga kwana 2 shiru ta samu lafiya. Girgiza kai Madalla da ta yi sannan ta ce, Maimuna, a shawarce ku yi seeking medical intervention. Kin san mu idan ba mu gane abu ba sai mu ce is spiritual. Ta ga Maimuna ta shiga tunani, kamar kar ta gaya mata gaskiya abin da take zargi, amma kuma ba za ta yi Maimuna haka ba. Ku binciki yarinyar nan. Ba ta yin drugs? Maimuna ta yatsa na fuska da baki ta ce, drugs? Allah ya tsare. Me haɗin Firdausu da drugs? Tana mace ma. Amin, amma dai to be sure, ku bincike ta. Idan kun tabbatar ba ta yi shikenan, sai ku nemi wani angle ɗin. Shiru Anti Maimuna ta yi har suka isa masaukinsu. Tunani kawai take tana juya zancen a zuciyarta. Firdausu da shaye-shaye? Kai, abin ma ai ba zai yiwu ba. Har ta share sai kuma abin yake ta mata yawo a rai. Ta kasa sukuni, ta ɗauki waya ta kira matar yayan nata Zainabu. Bayan sun gaisa ta ce mata, kina ina? Wata magana nake son yi da ke kuma bana son kowa ya ji. To, mama ta ce sannan ta miƙe daga falon da suke zaune ta koma ɗakinsu. Ta zauna a bakin gado sannan ta ce, ina jinki, ni kaɗai ce yanzu. Maimuna ta numfasa. Matar da muka zo da ita ɗazu, Madan Ladi. Eh, in ji mama da ta ji shirin Maimuna ya wuce yadda ya kamata. To shine ta ce ko matsalar Firdausu ba ta aljanu ba ce. Mama ta gyaɗa kai. Zai iya yiwuwa, amma dai tabbas aljanun ne, Maimuna. To, kin ga fa har cewa ta wai kila shaye-shaye ne, amma dai ki bincika. Ba lallai hakan ba ne, amma ba ma ta mutane ba. Bayan sun gama maganar mama ta ɗan jima a zaune tana tunani. Mafi yawa mamakin Maimuna take, da har za a danganta Firdausu da shaye-shaye kuma ta yadda. Gaskiya Maimuna ta yi mugun bata mamaki, amma ta ɗaga murya ta kira Firdausi. Da sallama ta shigo, mama na ta binta da kallo. Yanzu ta ina ‘yarta ta yi kama da mai shaye-shaye? Babu musu Firdausi ta zauna. Kina shaye-shaye, Firdausi? Firdausi ta kwalalo idanu. Shaye-shaye? Eh, Kayan maye. Girgiza kai Firdausin ta yi da sauri. A'a mama, ba na shan komai. Wani sanyi mama ta ji a ranta, amma ta ce ki gaya min gaskiya Firdausi, ba na son ɓoye-ɓoye. Wallahi Allah mama ba na shan komai. Idanun Firdausi suka ciko da ƙwalla. Mama ta jinjina kai. Idan kika bari na tabbatar da kaina, Firdausi ba zan miki da sauƙi ba. Sai Firdausin ta sa kuka, hawa yana zubo mata. Mama shaye-shaye fa, ta ya zan yi shaye-shaye? Wallahi kowa ya gaya miki wannan ƙarya yake min. Mama za ta yi magana Firdausi ta katse ta. Zan iya rantsuwa da Ƙur'ani mama, ina nake zuwa? Kullum ina gida. Idan ina shaye-shaye ai za ki sani. Na yi kama da mai shaye-shaye mama. Girgiza kai mama ta yi, tausayin Firdausin na ratsa ta. To ki yi shiru haka ya isa. Firdausu ta sa hannu tana share hawayenta, zuciyarta na wani irin bugu. Tsoro ne fal zuciyarta. Idan mama ta gano ta ai ta shiga uku. Fatan ta kawai mama ta yarda da ita. To ai ba a nan gizo yake sakar ba Firdausi. Ramin ƙarya fa ƙurarre ne. Kuma ko ba daɗe ko ba jima abin da yake a ɓoye zai fito sarari. Sai dai kamar yadda ita maman ta faɗa ne, idan har ta tabbatar ba za ki ji daɗi ba. Don kuwa ina iyayen naki alhamdulillah ba za a ce ba su baki tarbiyya ba. Taɓeja. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.